Wasiyar marigayi Malam Abubakar Famasi tare da wasiyar Malam Nura Khalid, wanda yake kwance a ƙasa mai tsarki yana jinya mai tsananin.
Wasiya na gaba, mu talakawa mu daina yawan faɗan wata magana. Manzon Allah ya ce: "Wala taqulu ala anfusikum illa khaira, fa innal mala'ikata ta'ammanuna bima taqulun." Sai ka ji ana cewa ai Najeriya kan ba ta taɓa gyaruwa ba.
Shekara 66 ba ƙaramar tafiya ba ce. Abin da muka samu a cikinta na alheri, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba ƙoƙarinmu ba ne. Abin da ya kubce mana ko kuma muka aikata na sharri.
A yau ɗin nan 19 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 Hijiriya na Annabi Muhammad, wanda ya daidai da wato 5 ga watan 6 miladiya 2026, muka wayi gari da rashi na ɗaya daga cikin matasan malamai masu ƙoƙari, masanin Alkur'ani, masanin ilimin magungunan Musulunci, wato Malam Abubakar Famasi. Kamar yadda kuka ji a wannan bidiyo, za mu sanya muku wani wasiya da ya bayar dangane da abin da ya shafi siyasar Najeriya da yadda mutanenmu suke maganganu, wanda wannan maganganu ya saɓa wa ilimi. Duk wanda ya bibiyi tarihi zai fahimci wato ainihin maganganu da 'yan Najeriya suke yi ya saɓa wa ilimi. Sa'annan a ɓangare guda za ku ga wato ainihin ɗaya daga cikin malamai, Malam Muhammad Nura Khalid, wanda yake ya yi aikin hajji kuma a yanzu haka yana ƙasa mai tsarki yana fama da matsanancin jinya, wanda ta kai ga malamin ya fito ya yi kalmomi da ya karya zukatan magoya bayansa da masoyansa da iyalai baki ɗaya, inda kamar yadda kuka ji yake bayani kan cewa shekaransa 65, abin da ya yi na wato da'awa da sauran gwagwarmaya, Allah ya sanya albarka a cikin wannan abu. Sa'an nan a cikin wato bidiyon nasa ya yi wasiha ga al'umman duniya da masoya da mabiya baki ɗaya. Abin da ya burge ni da shi malamin shine waɗanda ba su fahimce sa ba, Ubangiji Ta'ala ya datar da shi da su gaba ɗaya da daidai. Wannan malami yana buƙatan addu'ar al'ummar musulmi, duk da akwai wasu waɗanda suke ganin cewa tunda shi yana wato ainihin cikin wato tsari na interfaith, hatta daga cikin Kiristoci suna masa addu'a, wasu daga cikin musulmi suna ganin za su bari Kiristocin su yi masa addu'a ko wani abin da ya kama da haka. ‘Yan uwa masu ƙima, duk da gani da kuke yi wannan malami yana da matsala ko kuma yana da kurakurai, hakan ba zai hana a yi masa addu'a ba, matuƙar ba mun cire shi a cikin addinin ba ne. Muna fata Allah ya ba shi lafiya. ‘Yan uwa masu ƙima, zan sanya mana wannan wasiha da Malam Abubakar Famasi ya yi. Allah ya masa rahama, ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Daga bisani sai mu sanya cikakken wasiya da shi Malam Nura Khalid ya yi. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tashi kafaɗunsa, ya shiryar da shi tafarki madaidaiciya, ya ganar da shi, ya fahimtar da shi, ya ɗaura shi akan daidai, ya riƙo da hannayensa, ya ba shi ikon gyarawa, ya sa kuma da mu da shi duka mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ga wato ainihin wasihohin nan insha Allah.
Wasiya na gaba, mu talakawa mu daina yawan faɗan wata magana. Manzon Allah ya ce: "Wala taqulu ala anfusikum illa khaira, fa innal mala'ikata ta'ammanuna bima taqulun." Sai ka ji ana cewa ai Najeriya kan ba ta taɓa gyaruwa ba. Haka ne? Ka je ka tambayi tarihi garin Makka kafin zuwan manzon Allah, lalacewan take ciki yafi Najeriya. Baka sani ba? Yanzu haka a Saudiya duk ɗan ƙasa, in dai ɗan Saudiya ne, in kai ɗan ƙasa ne ko baka aikin gwamnati, a wata zaka ji alert ɗin kuɗin da ya kai kuɗin Najeriya naira 800,000. Wallahi waye yake ɗi? Ai mai digiri ma a Najeriya ba ɗaukan 800,000. Ko mai wada ana ɗiba? Ana ɗiba mai digiri. To yanzu a ƙasar Saudiya duk ɗan ƙasa yana da naira 800,000 a wata. Kuma wallahi haka kawai lokacin shugaban ƙasan ko sai ga ya tura wa mutanen ƙasar gaba ɗaya kowa aƙalla naira miliyan 3, miliyan 5, haka kawai wata rana wani lokaci. Sannan in kai ba ɗan ƙasar bane, kai igama, shine kai takardar zama a ƙasar, duk wata akwai da zaka je ka buɗe motar ka a cika maka da abinci da komi na cin wata ne. Kuma wallahi wanda suke ɗiban, ni jiyau ne ba gano ba, wallahi yace in aka baka abincin malam sai kai wata 3 ma bai kare ba. Komi na abinci za a baka. Ina cewa kayi takardar zama a ƙasa, to kana da shi. Ka je ka tambayi tarihin garin Makka. Kai, Dubai nan da kai je suna da seven star addu'o'i.
Da komawa zuwa ga Allah ya sa yanzu ka duba Dubai tana da seven star wanda duk duniya ba irinsa. To Saudiya ka je ka karanta duk yanda ka ji adalcin da suke da shi da tausayin talakawa da waye waye. Asibiti, in kai dan kasa ne, akwai asibiti free. Ko kai ba dan kasa bane, ka sani a Saudiya dai in ka je ko baka da naira sai ka ci kaza, zaka ci kaza. Akwai da ake raba abinci, kana zanne kuma kana zanne wani zaka je ya dace maka ga wannan yau Juma'a ne kaza sabil ne kuɗi riyal an baka naira riyal 20 ya ishe ka ci kaza katuwa ba a yanka ta biyu ba da ta kauye na abinci a Saudiya ya ishe ka. Kuma wannan magana da ke faɗa ba a yanzu haka duk mai jini a duniya ya sani, wallahi wallahi Najeriya ta fi ƙasar Saudiya kuɗi nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Baya na jin malami yana ta lissafi ne, idan mutum fa ya tiriliyan 1, tiriliyan na ɗaya, da kai da familin ku ku zanna ba wanda zai fita, kullum sai an kashe iya kuɗin da ake so na abinci da kyauta, sai an shekara 100 ta ƙare. Wani a Najeriya yanzu yana da tiriliyan 100, me zai da su? Kuma sai ya je kiyama ɗaya ana tambayansa yana zara ido, wa an malihi min ainat tasaba wa fima anfaqa. Kuma har yanzu bai fasa nema ba. Ga sunan manya manya masu kuɗi mara su a Najeriya. Mai kuɗi ɗaya a Najeriya fa, mai kuɗi ɗaya a Najeriya ya kai wata ƙasa guda kuɗi. Wallahi mai kuɗi ɗaya a Najeriya ya kai ƙasa guda kuɗi. A Najeriya muke da su. Babu irin arzikin da bamu da shi. Banda man fetur kawai, arzikin noma kaɗai ya isa ya riƙe Najeriya. Da kuka jin Buhari yana ta faɗa, da gaske ne. Akwai wani mufti sheikh za ku na ganin shi a social media da wani babban malami a Madina, lokacin da aka kawo su Najeriya, ka san me fi burge su? In suna tafiya a gefen kwalta da suke ganin bishiyoyi green da irin grass carpet. Wannan bishiyan da kake yin da grass, wallahi duk duniya ba kowace ƙasa bane Allah mata wannan arzikin ba. Yanzu duk Saudiya sai a shuka bishiya tafi shekara 100 da ɗaya za ta fi abubuwan da su malami nan suke 20 kai girma. Bishiya a ƙasar Saudiya sai ana haɗa mata da allura da waye za ta girma. Amma kai sai ka shuka bishiyar mangoro waye, sau nawa kake masa bayi? Ka gani, muna da arziki da yawa. To mu talakawan bakinmu ne yake ƙara jawo mana masifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, in kuna ganin wannan bidiyo to ina muku fatan alheri. Ina fatan Allah ya muku albarka. Tafiya ne ta yi tafiya har an zo inda aka zo. Alhamdulillah. Tafiyar shekara 66 ba ƙaramar tafiya ba ce. Abin da muka samu a cikinta na alheri muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ba ƙoƙarinmu ba ne. Abin da ya kubce mana ko kuma muka aikata na sharri, wannan daga shaiɗan ne. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana, ya yafe mana.
Can you close your camera, please?
Okay, I will.
And make yourself in the middle first. Can you close it?
Saƙona gare ku shine Allah ya muku albarka. Waɗanda suke bibiyan mu suke mana fatan alheri, Allah ya musu albarka. Waɗanda suke ba su fahimce mu ba, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya.